Daga cikin matsaltsalu da ake kokawa, musamman ga iyaye mata, suna yawan kokawa batun firgitar yaro. Yana bacci yana firgita, ya tashi a firgice, hankalin uwa yana tashi matuƙa da gaske idan ta lura yaronta yana faɗawa cikin irin wannan matsalar. To wanda duk yake fuskanta ko yake da yaro da yake fuskantar irin wannan matsalar ta firgita, to ya saurari wannan bidiyo insha Allah. Akwai maganinsa cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ba iya yaro ba, babba ma yakan iya tsintar kansa cikin na faɗuwar gaba. Mace ko namiji, kawai sai mutum ya dinga jin gabansa yana faɗuwa, cewa ko zai mutu, ko haka kawai ya ji yana tsoro haka kawai ba gaira ba dalili. Ya ta tunane-tunane da make-make, musamman mata suna faɗawa cikin irin wannan yanayi ɗin na firgici da tsoro da razana. To duka da yaran da manyan duka maganin ɗaya ne, Alƙur'ani mai girma. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan an aiwatar da wannan, to in Allah ya yarda za a sami ɗauki daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wasu ayoyi guda biyu a cikin Alƙur'ani, su biyu ne rak, wanda duk harafan hija'iyya guda 28 ba wanda bai zo a cikinsu. Eh, guda biyu ne rak a cikin Alƙur'ani. Duk huruful hija'iyya ba wanda bai zo a ciki ba. Wani wanda bai san su ba sai ya ga cewa ai tadayantum za ta shiga ciki saboda tana da tsawo. To tadayantum ba ita bace ba. Alarammomi, ku zo kusa. Eh, yau zan ɗan shiga gonar taku. To wannan ayoyi guda biyu wanda su biyu ne irin su a Ƙur'ani wanda suka kulle huruful hija'iyya 28 gaba ɗaya, da su ake amfani. Ana yin ayyuka da su na ban mamaki iri daban-daban. To amma wannan aikin shine muke magana a kansa, maganin firgici. To ya za ka yi? Aya ta farko, aya ta 154 cikin suratu Ali Imran. Aya ta 154 shine faɗin Allah: "Thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay' qul innal amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Wannan aya ta ɗaya kenan, tana cikin suratu Ali Imran, aya ta 154. Sai kuma a duba aya ta cikin suratul Fathi, wato Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu kenan. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu, aya ta 29 cikin suratul Fathi. Ita ma wannan duk huruful hija'iyya ta kunshe su. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyghidha bihim al-kuffar وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan ayoyi guda biyu su za ka rubuta ko ka sa a rubuta maka, sai a ba yaro laya, sai a Rataya masa. Kai ma sai ka yi, sai ka dinga a rufa maka ita ka ɗauka. Yan Izala ma sun fito sun ce layan nan in an rubuta ayar Qur'ani ba wani matsala. Eh, lafiya lau a saka. Eh, wanda yake so ya je binciki fatawan malamin Izala Daurawa. Eh, ya ce da sanda suna zafin aƙidan ne, sannan kawai aka rufe ido aka ce duk layan ma shirka ce, har wanda za a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yanzu tunda aƙidar an sauka daga wannan zafin ko kuma ilimi ya ƙara ƙaruwa, to suna bayyana cewar an rubuta ayar Qur'ani kan ba a ce mutum ya yi shirka ba. To kuma dama dai ɓatan basira ne, domin tun a zamanin sahabbai ake rubuta wato layan nan ake sakawa. Da haka sai a yi laya sai a saka, mutum sai ya ɗauka a rufa masa ita ya ɗauka, kada dai ya dinga shiga ban ɗaki da ita. To in Allah yadda, Allah zai raba mutum da wannan firgita, zai raba shi da wannan jin tsoron insha Allah. Allah ya dace da mu. Assalam.